Nan guraren ziyara a Madina, kamar yadda muka faɗa, akwai masallatai biyu, akwai makwantai guda uku. Ziyara dama shi sa ake cewa an tafi ziyara Madina. Na farko shine makwantai guda uku, akwai inda Annabi alaihi salatu wasallam yake kwance da Abubakar da Umar cikin ɗakin Nana Aisha ne radiyallahu anha. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam an binne shi ne a cikin ɗakin Nana Aisha. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati, sai aka yi ta saɓani a ina ya kamata a binne shi. Wasu ka ce a dawo da shi Makka, a binne shi a Makka tunda nan ne mahaifarsa. Wasu ka ce a kai shi can Baitul Maqdisi, a nan annabawa da yawa suna na aje a binne shi. Wasu ka ce a kai shi Baqi'a inda aka binne sauran sahabbai. Wasu ka ce a'a, aka yi ta kawo shawarwari. To sai Sayyidina Abubakar ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah yana ɗaukar ran annabi ne a inda yake so a binne shi. Da haka sai aka binne shi a nan. To lokacin da Sayyidina Abubakar ya wafati, tunda ɗakin yarsa ne, shi ma sai ya nemi alfarma a binne shi a ciki. Sai aka sa shi daidai kafa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kansa daidai kafa Annabi sallallahu alaihi wasallama aka saba shi. To lokacin da Sayyidina Umar shi ma zai yi shahada bayan an ji masa rauni, ya ce a je a nema masa alfarma a wajen Nana Aisha, in ta yadda a binne shi kusa da abokansa. To shine shi ma sai aka sa kansa daidai kafar Sayyidina wato Abubakar, sai ya zama an saba su haka. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sama, Sayyidina Abubakar yana dan baya baya, shi kuma Sayyidina Umar yana baya baya. To shine aka binne su su uku a cikin ɗakin Nana Aisha. To mutum ya je zai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sallati da sallama, assalatu wassalamu alayka ya Rasulallah, jazakallahu anna wa anil islam wal muslimina khaira. Ya ce duk wanda ya min sallama, Allah zai dawo min da raina na amsa masa sallamarsa. Sai ya taku ɗaya dama, sai ya yi masa Sayyidina Abubakar sallama, sai ya yi taku ɗaya hagu, sai dama dai ya ƙara yin dama, ya ƙara yin taku ɗaya dama, sai wa Sayyidina Umar sallama. To wannan su ne wato sallama da zai yi. To.